أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. ‘Yan uwa, yau mun zo bayani akan wani tsiro mai amfani, mai martaba, amma yau abin tausayi ne ga mata, mafita ce ga mata, nasara ce ga mata, gudunmawa ce ga mata. Sai dai su ma mazan za su iya samun wannan tagomashi, amma dai kacokan ina so mu ɗauki wannan tsiro mu kula da darajar mata, mu kula da martabar mata, mu kula da koke-koken mata wanda za mu taimake su a yau yadda suke fama da matsaloli na rayuwar zamantakewar aure dangane da rashin lafiya. Nura Salihu Adam ke gabatar maka da bayani akan wani tsiro mai albarka wanda Allah ya yi wa albarka. Bi na a hankali ka ƙara ganinsa ɗan uwa, kuma in baka labarinsa.
Yi searching ɗinmu a YouTube channel, ka sa Salihan Nur TV. Domin samun sababbin lakcocinmu, sai ka danna subscribe. Idan kana so lakcocinmu su faɗo kan wayarka, to danna ƙararrawa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kan YouTube channel Salihan Nur TV. Ta ku ci.
Wannan tsiro da ɗan uwa yake ganinsa, a hankali idan ka dube shi, ka zira masa ido, za ka ga cewa wani tsiro ne da ƙasar Hausa suke kiransa, me suke kiransa? Wato suna kiransa fasa ƙaba. Ka ji dan Allah malam, fasa ƙaba. Wato dangi ne na Proteles oleracea. Proteles oleracea. Wato dalilin da yasa na ce dangi ne na Proteles oleracea, amma shi kansa Turawa suna kiransa wato disperse swelling, disperse swelling, kuma anwa'i minar rijilati. A can lokacin na yi magana akan wato daɓirin saniya, wanda ne magana ana ce masa harshen saniya, daɓirin saniya, harshen saniya. To wannan shine fasa ƙaba. Ɗan uwa, ka dai san abin da nake nufi da fasa ƙaba. In an ce fasa ƙaba, wato mani'u liwaramil khabisa, abu ne da ike hana kumburi ko ike motsar da shi ko ike busar da ƙaba, shine bad swelling, bad tumor, bad enlarging, shine fasa ƙaba. Ɗan uwa, in ka ce ƙaba, maza suna da ƙaba, mata suna da ƙaba. To in aka ce ƙaba, ka ɗauko kamar mu ce fibroid. Fibroid wato wani abu ne da ke fitowa a wajen mahaifa da cikin mahaifa, wanda ba ma a ce ya hana mace haihuwa ba, zai hana mace sukuni ne gaba ɗaya. Na zo kan ciyawar fasa ƙaba. Haka kuma akwai fallopian swelling, fallopian tumor. An fahimta ko? Fallopian tubes, fallopian tubes shi ike samun kumburi, ike samun ƙari. To ga maganinsa, fasa ƙaba.
In aka samu ovarian cyst, wannan cyst ɗin dangin ƙaba ne, ga maganinsa. Sannan in ka zo ka ce ƙaba na namiji, ka duba ɓangaren left side na ɓangaren maza, akwai wani ƙaba da yake kama hanji, akwai ƙaba da yake kama diaphragm, shine murfi, hijabul hajis. To wannan magani ne da yake fasa ƙaba. Banda fasa ƙaba, in kana so ka ga abin mamaki, to ka ɗauki wato abin da za a iya gaya maka a ce kumburin sanyi, kumburin sanyi na ƙafa, kumburin sanyi na wuya, kumburin sanyi na ciki, kumburin sanyi na kafaɗa, kumburin sanyi na mama. Wannan fasa ƙaba in za a kirɓa shi a daka shi, shi fa ake kira disperse swelling, ana shafawa ɗanyensa, za ka ga kumburi ina zagwanyewa. Mata suna ɓararraka shi, su kirɓa shi a tukunya, su dafa shi, su dinga sha. Duk abin da ya zama kumburi a cikinsu, kai kidney swelling or tumor, kumburin ƙoda ko kuma ƙarin ƙoda, maganinta ne. An fahimta ko? Liver swelling or tumor, kumburin hanta ko ƙarin hanta, maganinsa ne. Sannan pancreas ita ma tana tumor. An fahimta ko? Pancreas tana tumor, tana kumburi, tana swelling, dukkaninsa maganinsa ne. Uwa uba, akwai kumburi na ƙasan mafitsarar maza da ake kiransa wato prostate, prostate swelling, prostate swelling or prostate tumor or enlargement prostate. Wannan da kake ganinsa, wannan da kake ganinsa fasa ƙaba. An fahimta ko? Disperse swelling. To ina tabbatar maka sarrafa shi yana nan a cikin gurare da yawa. Ɗan uwa, ina ɗaukan wannan ciyawa da ake kiranta fasa ƙaba dangane da amfaninta mai kyau. Nura Salihu Adam ya gabatar maka da anwa minar rijila, ashabun rijila, wato ana nufin wato disperse swelling da Hausa fasa ƙaba. Ka ji kaɗan daga cikin abin da take. Nemo ta, yi amfani da ita ɗan uwa, kar ka bari. Nura Salihu Adam wanda ake lakabi da Salihan Nur, a nambarsa mai ɗan wuya samu, amma in ka kai text message nakan iya ɗauka. Ku yi haƙuri, ni dai fata na a warke. 08033765825 or 08023110225 a ciyawar da ake kira disperse swelling, ko mu kirawo ta da fasa ƙaba au arrijila, anwa min arrijila. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan feji namu ne wa 'yan uwa fatan alheri. Salamu alaikum.
Yi searching ɗinmu a YouTube channel ka sa Salihan Nur TV domin samun sababbin lakcocinmu, sai ka danna subscribe. Idan kana so lakcocinmu su faɗo kan wayarka, to danna ƙararrawa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kan YouTube channel Salihan Nur TV.